Baki ne yana na a baya. Sai na nawa? Sai layi na karke. Fi maza? Fi jami'i anha'il alam, a duk duniya wannan kan maciji yake watsa guba. Wanda yi wannan littafi shine Fuad bin Sayyid Abdurrahman Ar-Rifai. Wannan shine kaɗan daga saƙon da ke cikin wannan shafi na farko. Shafi na gaba, malam ya sake cewa haqiqatul yahud, shabbaha al-yahud hukumatahum bil af'i. Yahudawa sun kamanta gwamnatinsu da kububuwan maciji. Azzanabu fi Falastin, bindin macijin yana Falastin ne. Warrasu yanfathu sumumahu fi jami'il anha'il alam, amma kan macijin ba za ka gan shi ba, ba kan ba zai haɗu da bindin ba sai sun gama abin da suke so su cimmawa duka na wancan plan da ke cikin protocol. Sai abu na gaba, ismul kitab, za mu bi littafin ne fa, Haqiqatul Yahud, katibuhu Sheikh Fuad bin Sayyid Abdurrahman Ar-Rifai alladhi karara tab al-kitab. Shi wannan ga can dai. Sai ɓangaren wancan ɓangaren ya ce free for anybody to print, wannan shi ma an wuce shi. Huququ tab hadha al-kitab muhda. Wannan magana ne na Fuad, yake cewa haƙƙin buga wannan littafi muhda, kyauta ne ga kowa, li kulli muslimin, ga kowane musulmi. Ka san mutum in ya yi littafin shi layi biyu ko uku sai ya ce huququ tab'i mahfuza. Kai baka san komi ba, ba abin da ka sani, ka dan yi tsince tsince ne da kwafe kwafe ka dan rubuta da kace wani mahfuza. Mahfuzan me? Menene mahfuza? Duk da yake zami bayan dalilin da yasa ake sa mahfuza. Allah ya taimake mu. Wajazallahu khairan, Allah ya saka da alheri gawa man taba'ahu, wanda ya sake buga wannan littafi, inji Fuad. Aw a'ana ala nashrihi, ko ya ba da gudunmawa wajen yada wannan. Wa ghafara Allahu lahu wali walidai, wali walidaihi ya kamata ko li walidaini. Ghafara Allahu lahu wali walidaihi, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe ma iyayensa. Ya kamata kowa ya zama yana da fensir, saboda mun sake tafin din shi ne, mun gama tafin din 20 da gyare-gyare 21 ga watan Ramadan. Amma kuma wanda bai zo da fensir ba, kada ya tambayi na kusa da shi in ya ga yana gyara, kada ya tambaye shi, sai dai bari sai ya gama tas an tashi. In kana yawan tambaye shi zaka ɗauke mashi hankali. In ma ya tambaye ka, kada ka bashi aro. In an tashi ya kwa zauna kai gyaran. Wali jami'il musulmi, printed by gaican. Sai al-ihda, kamar yadda aka saba a rubutun wannan zamani akan yi ihda, dedication. In ka rubuta littafi sai ka ce ka sadaukar da shi. Ya ce ila kulli akhwani almuslimina almuminin, na sadaukar da wannan littafi ga dukkan yan uwana musulmai muminai wanda suka yi imani billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi, suka yi imani da Allah da mala'ikun Allah da littafan Allah, wa rusulihi da manzannin Allah, wal yawmil akhir da ranar tashin alkiyama, wal qadr khairihi wa sharrihi, wanda suka yi imani ne da aqida islamiyya. Su kenan ya tsaya gare su? A'a, har da kafirai ya ba su littafi. Me yasa? Saboda ba yahude shi ba wa muke musulmi ne kawai ba, muke kowa ne in dai kai ba yahude ba ne. Ila alladhina yu'minuna bil qiyamil insaniyya, wanda suke kurarin sun san haƙƙin dan adam, malam ya ce na ba su littafi. Wan nuzumal wada'iyya, da wanda suka yarda da su tsari su tsara kan rayuwarsu akan tsarin su ma na ba su. Wal hayatul ma'ishiyya, da wanda suka yi imani da duk yadda za a samu gyara a rayuwa lafiyayya, na ba su littafin, saboda Yahuda ba su zauna lafiya ba. An gane wannan? Ahdi hadal kitab, malam ce na ba su littafin. Fuad bin Said Abdurrahman Ar-Rufai. Sai bismillahir rahmanir rahim, muqaddimatin nashir. Man darasa tarikh al-yahud wa atahu haqqahu min an-nadhr wal fikr wat tahqiq ra'a nasqan min at-tarikh al-murhib ala hayat al-bashariyya jama'a. Wa nuridu an nunawwiha huna, yani an nulafita al-anzara ila hadhihi, ila an asata cikin cycle a cire ta, wanda ni na rubuta shi, a cire an ɗin nan. Ila hadhihi tab'a al-jadida al-munaqaha al-mazida allati naqumu bi nashriha. Wannan shi ma bai da wani muhimmanci, wannan muqaddimatin nashir a cire shi.
To bismillahir rahmanir rahim, za mu shiga cikin littafi. Kafin mu shiga, 'yan uwa, ba littafin nan gaba ɗayan shi babi huɗu ne, sai takmila an nihaya ko khatima. Babin farko zai mana nazari akan wane ne ba Yahude a mahanga na musulunci. Babi na biyu ko fasali na biyu zai mana bayanin wa yaya ba Yahude yake a cikin aƙidan shi. Babi na uku zai mana bayani akan yaya ba Yahudi yake a cikin plan ɗin shi. Babi na huɗu zai mana bayani, an gama plan sai gudanarwa, ko ya ba Yahudi yake a cikin gudanarwan shi. Sai babi na ƙarfi, an nihaya, mafita ga musulmi, mafita gawa don Allah ya taimake mu. Bismillahir rahmanir rahim. Muqaddima. Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mahaliccin kowa da komi. Wassalatu wassalamu ala khatimin nabiyyin. Tsira da aminci ya tabbata ga cikamakin annabawa. Wa ba'd, bayan nan, innal yahuda, lalle Yahudawa, alladhina a'radu an shar'illahi ta'ala, su ne waɗannan wanda suka kau da kai daga shari'an Allah, wa baddalu dinahu, suka canza addinin Allah. Hum, su Yahuda wannan, in baka san su ba, shabun, wasu jama'a ne, makrin wa khada'in, wanda ba su da aiki sai makirci sai cuta. Shabu lu'umin wa khissatin, wasu jama'a ne ba su da wata ɗabi'a sai lu'umi, fitsara, wa hissatin, da ɗabi'a na ƙasƙanci, na rashin mutunci. In baka san su ba har wa yau, sha'abu hiqidin wa hasadin, wasu jama'a ne wanda suke cike da kwafe, hiqid, zuciyarsu tana cike da kwafe, wa hasadin, da hasada. In baka san su ba har wa yau, sha'abu tam'in wa jasha'in, wasu mutane ne wanda suke cike da kwaɗayi, ɗama, wa jasha, ga haɗama, ba su gama cin na bakinsu ba sun ƙara wani. In baka san su ba har wa yau, sha'abu gadarin wa khiyanatin, mutane ne wanda suke cike da gadar, ƙetare iyaka ko mugunta, wa khiyana, da ha'inci. Sai ya sa ɗugu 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 ɗugu. Yakiduna lil bashar, suna kulle kulle ga ɗan adam. Wa yalhiquna al'azabi banil insan, suna cutar da 'yan adam. Kama qala Allah ta'ala fi wasfihim, kamar yadda Allah ya faɗi a siffanta su, ya ce wa yas'auna fil ardi fasadan, ba su da aiki sai ɓanna a doron ƙasa. Walamma kana al'amru kadhalik, lokacin da al'amarin su ya kasance haka, wajaba alaina bayani hadhihi al-yahudiyya ash-sharira al-kafira. Wajibi ne mu yi bayani akan wannan yahudanci wadda take cike da sharri, take cike da kafirci, allati la tartahu illa bil adha wal amalu fi dhallam, wanda ba sa hutu ko ka ce ba su da wani aiki sai cutar da al'umma, sai aiki ta bayan fage a cikin duhu. Abra jam'iyyati sharri, sukan yi amfani da jam'iyya, parties na sharri na duniya. Wa abral mali, sukan yi amfani da naira. Wa nisa, suna amfani da mata. Wa shabakatu tajassus, da duk hanyoyi na bincike. Wal ilhadi, sukan yi amfani da in sun cire son Allah a cikin zukatan mutane, sai amfani da ilhadi, ya zama kawai mutum ya rayu ba Allah. Wal masuniya, sukan yi amfani da ƙungiyar masuniya, Freemasonic, ƙungiyar asiri masu shan jini. Wal mu'assasat thaqafiyya, da wurare dai na ci gaba na duniya. Wal anzimatil hikami al ilmiya, da wuraren da ake kirkire-kirkire da sauran ci gaba. Domin in ka ga wani ci gaba ba Yahudi yi shi ba, zai je wurin ne ya mamaye wajen. In ya ɗauko ka, ka gama aiki, abin ya samu, ya maka allura ya kashe ka, sai ya samu ɗan shi mai dogon hanci, sai a ɗauki hoton shi, sai a manna ce shi ya kirkiro. Ƙarya ne. Wadda satir wada'iyya alkafira, suna amfani da satir, tsare-tsaren constitution wanda ke cike da kafirci a cikinsa. Shi ya sanya a hoton baya kuka ga waɗannan akwatuna suka rurrusa gwamnatoci, domin gwamnatoci su tsaya kan wani tsari na wato da satir abin nan constitution wanda za a kirkira da kuma ajandan kirkiran shi.
Wa gayatuna, malam ya ce manufanmu, iqazun na'imi, Allah ya mana gudunmawa mu farkar da masu bacci. Allah ya sanya matsayinmu na baccin ne ba matattu ba, don in dai bacci ne, in Allah ya da aka dan yayyafa mutum ruwa zai farka. Ka ga matacce, to sai dai ka tattara 'yan kayanka ka koma daji ka zauna, ba zai tashi ba. Alakan shi da addini dariya kawai da rarraku da shirme. Addini a wurin shi fati ne, a kawo abinci a ci, a yi dararraku a watsi. Allah ya sauke. Wa tanbihul gafilin, da faɗakar da wanda suka rafkana. Wa kashful munafiqina, sannan za mu tona mu wasu ɓangare na munafukai asiri, don su munafukai ba gane su duka, sai dai a gane kaɗan. Wal magarurina, da wanda aka ruɗe su. Wal muftanina, da wanda aka suke cikin fitina na jarabawa. Wal munsaqina bi jahalatin, da wanda wancan maftunina ko sai wal munsaqina bi jahalatin, sai wanda aka ja su da jahilci, aw nazalatin, koko da ƙarfin tsiya aka kaskanta su, aka karya su, ila dimarihim wa dimari ummatihim, wato aka kai su zuwa ga rusa su da rusa al'ummansu. Wasu wani ba yadda zai yi ne, an karya su ne, an riga an musu rotse. Liyatabayyana lahum annahum, don su gane su masu mafarkin nan, masu baccin nan ko rafkanun nan, su gane bi bu'dihim anil Islami wa ahkamihi, nisan da suka yi ga musulunci da hukunce hukuncen sa, inna ma yakhdamuna a'da'ahum, to fa suna hidima ne ga makiyansu kawai. Walau idda'u, wannan ba hamzatu qat'in ba, hamzatu qat'in ba ne. Walau idda'u annahum muslihuna, koda ko sun ce gyara suke, koda kana ganin gyara kake, muguwar barna kake. Ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'uruna. Banna ake kuma irin bannan da mutum bai ji, dan wannan bannan da mutum bai ji ita ce hadari. A ce mutum mabannaci ne, yana banna bai ma san banna yake ba, wannan yafi komai hadari. Wa naqulu lil muslimina fi mashariqil ardi wa magharibiha, muna cewa ga musulmin duniya na gabaci da yammaci, inna halina lan yatagayyar, la halimu ba zai canza ba, hatta nugayyiru ma bi anfusina, sai mun canza abin da ke cikin zukatanmu. Wa natraqu babullahi azza wa jal, mu kwankwasa kofan Allah. Allah na sauraren mu. Allah in ka kira shi zai juya maka baya? Allah na so a tuba, kana kusantan shi zai kusantu. Wa naljau ila dinihi, mu nemi mafaka cikin addini al'azim wa siratihi al-mustaqim, liyakshifa anna hadhihi al-gumma, dan ya yayi mana wannan bakin ciki. Duk musulmi mai kishi a yanzu ya ce na cikin farin ciki ne a rayuwa, Allah ya sawake. In dai musulmi ne, damuwa ya ishe shi, bakin ciki ya ishe shi, hawan kafirci ya ishe shi, fituntunu sun yawa. Allah ya kare mu. Allati alammat bina fi hadha zaman, wanda ya lulluɓe mu a wannan zamani. Wa ha ana za adfa, malam ya ce gani nan, shi Fuad kenan ko, zan miƙa bi hadhihi risala, wannan dan rubutu da na yi, ila al matba'a, zuwa ga mabuga, fi ashaddu dhurufi, a wani yanayi mai tsanani wanda aka taso musulunci da musulmi a ko'ina, ala ummati al-islamiyya, al-dhuruf qaswatun ala ummati al-islamiyya, wanda ke da zafi ga al'ummar musulmi. Allaha watakila tuzhiru haulul faji'a allati ya'ishuha al-muslimun, zai bayyanar da wannan damuwa da musulmi suke cikin sa. Wal mu'amara allati yanfudhuha al-yahudu ala ardi al-muslimin, da kulle kulle da Yahuda suke zartarwa a cikin ƙasashen musulmi. Rajiya min al-maula, malam ya ce ina fatan Allah subhanahu wataala ya sanya an taji da tariqaha, wannan littafin ya tafi ila qulubil muslimin wa qulihim, ya je zukata da ƙwaƙwalwa, ba ya tsaya ya shiga ta wannan kunnin ya fita da can ba. Fa yatanabbahu, su fadaka, li hadha al-khatar dahim, ga wannan hadari wanda ya tunkaro su. Wa yatasimu bi hablillahi jami'an, su kulle su zama tsintsiya madaurin ki ɗaya. Liyamunna alaihim bin nasr al-mu'ayyad wal fathu al-qarib, don ya azurta su da nasara, a samu budi. Wallahu akbar, walillahi al-izza, izza na ga Allah, buwaya na ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wali rasulihi, izza na ga manzon Allah. Walil mu'minin, izza na ga mu'minai. Walakinnal munafiqina la ya'lamun, munafikai ba su san wannan ba, ba su sani ba. Suratul Munafiqun aya ta.